Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga ma'amar banyan ya gidan damben Ciyama Idris Ɓanɓarewa. A inda ga mu ga a ɗan Aliyu Zaki daga ɓangaren Jamus, sannan kuma ga autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa, inda Allah ya sa za su yi wani damben su wannan satin, damben ₦100,000. Sannan kuma akwai damben Ramadan da shi da Bahagon a Alkawoji, shi ma na ₦100,000. A sannan kuma ga mai gidan damben Ciyaman Idris Ɓanɓarewa. A Ciyaman Idris Ɓanɓarewa, barka da warhaka.
Barka da warhaka, Aliyu.
A mun ƙara zuwa Maraba yau, za mu ɗau jawabinka akan damben da za a yi wannan satin.
Gaskiya ne.
To sai ka bayyana wa duniya yadda ake ciki.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kaman ko da yaushe da muke kawo muku wasanni na al'adun gargajiya na dambe a nan jihar Nasarawa, Karu Local Government, a Maraba. Wannan wasa ne wanda za a yi tsakanin ɗan Aliyu na Arewa da shi da autan na Aisha, shi kuma daga gefen Gurmaɗa ne. Sannan kuma za a yi dambe tsakanin Ramadan da shi da Bagon Alkawoji, su ma damben ₦100,000. Sannan akwai ajon wani yaro da yake kudu, Shagon BC. Shi ne muka ga lallai a cikin ajon mu yi wannan damben saboda mu kwantar ma 'yan kallon mu da hankali kuma mu musu wasan da ya kamata. Sannan muna da wasa da za mu je cikin garin Abuja Festival, wanda muke wakiltar jihar Nasarawa. In ma sha Allahu muna fata za mu zo ma jihar Nasarawa da gold medal in ma sha Allahu, wanda duk ƙungiyoyin damben Najeriya za su haɗu da kuma kwace-kwace na Najeriya gaba ɗaya za a haɗu da kuma 'yan wasa. Kuma muna kira ga masoya kallon dambe su yi tururuwa zuwa Maraba. In Allah ya so ya yarda za a yi wannan dambe, inda a yanzu ga ɗan Aliyu ya ce shi babu ma inda zai motsa saboda ya shirya wasan. Sannan shi ma autan na Aisha ya ce ya shirya wannan wasan, shi ma ya zanna. Wanda kuma a yanzu a wannan iska mai hurawa, wannan dambe autan na Aisha da ɗan Aliyu dambe ne mai zafi. Wannan dambe ne kamar na ɗaukar fansa, wanda satin da ya wuce mun sa musu kuɗi da shi da autan ɗan Bunza, inda ya buge autan ɗan Bunza. To dama autan ɗan Bunza da shi da ɗan Aliyu abokai ne.
Gaskiya ne.
Dole in ka taɓa wannan, wannan ya ji haushi.
Gaskiya ne.
Wanda a yanzu 'yan damben arewa da suke gurare da nisa hankalinsu ya tashi da kuma matsoya. Wanda ina ɗan jin hirar mutane, supportan dambe na arewa a yanzu idanunsu yana kan autan na Aisha akan wannan wasa. To kuma ga ɗan Aliyu, kuma yanzu an sa ido ma wannan wasan. Sannan kuma ga Ramadan shi da Mano Kawoji, wannan dambe ne shi ma mai zafi. Saboda haka jama'a su yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe a jihar Nasarawa, Karu Local Government, Maraban Gurku, za a yi wannan wasa in masha Allahu.
To, a kafin mu dawo kanka, bari mu ɗan je ta bakin autan na Aisha. Autan na Aisha ɓangaren Gurmaɗa. A barka da warhaka, autan na Aisha. Autan na Aisha, ka ji jawabin damben da za ku yi na ₦100,000 da kai da ɗan Aliyu Zaki. Ya kake ganin damben nan?
Lafiya lau ne, Allah ba mai rabo sa'a.
Eh?
Allah ba mai rabo sa'a.
A ka san ɗan Aliyu fa akwai ƙarfi, ba kamar autan ɗan Bunza ba ne ba. Eh?
Za ta sa ba ruwanta da ƙarfi.
Sa'a ba ruwanta da ƙarfi. Ka ce Allah ba mu sa'a kenan. To mun gode. A ɗan Aliyu Zaki. Ɗan Aliyu Zaki. Ɗan Aliyu Zaki. Ɗan Aliyu, a ka ji jawabin mai gidan damben Maraba, Ciyaman Idris Ɓanɓarewa. A an sa muku dambe da kai da autan na Aisha, bayan autan na Aisha ya maka babban ɓanna, saboda kai musamman ma zan ce ya ma ɓanna.
Allah ne ya bana saboda amini na ya bige. Din duniyar da ban da amini kamar wannan. Ba sani saboda ni yanzu ba ma amini na ba wannan. Kamar ma dai uwa ɗaya muke, saboda domin Allah yanzu a tan ɗan ba din duniya. In dai harkar dambe ne, ban da wani wanda ya wuce shi.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? To saboda ni tun lokacin ranar ne.
Ka so a yi damben, na ga jiya ma hankalin ka tashi.
Wallahi tallahi, to saboda domin Allah wannan damben ka san dai ba mu yi sai Allah.
Gaskiya ne.
Yawwa, rana ta ɓaci magani bai aiki.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Amma ya kake ganin damben da kai da autan na Aisha, duk da dai damben ba a taɓa yin shi ba?
A ba a taɓa yin dambe ba. Ko ba haka ba ne ba? Kuma mutane suna son yin dambe, suna son su ga damben nan. Dambe za a yi shi in Allah ya yarda.
Kuma ni na ga kai a shirye ma kake, saboda jiya ma kana kira cewa ya bar ku dambe, na ce a dambe akwai damben gasa, ya kamata a bari sai ranar Ladi.
Eh to ai ka san yanzu dambe yanzu ba ba yaro, ko ba haka ba ne yanzu?
Gaskiya
Shi dambe yanzu kama yake da kowa.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne ba? Kuma yanzu in ka buge yaro kuɗi za a baka, in ka buge ba kuɗi za a baka, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Shi san yayin yanzu dambe kowa kama Ko ba haka ba ne?
Kowa kama ka. Haka ne.
Yawwa. A sani inda a ce wai in yaro zai kama ni in ce ba zan yi ba, ƙwara in koma gida. Shine, amma yanzu ni neman kuɗi na hito.
Gaskiya
Ko ba haka ba ne? Ba na tsoron faɗuwa.
Haka ne.
Ko an buge ko a buge ne, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Yawwa, amma wannan damben ba dai a cewa komai.
Sai an tashi.
Allah dai ya kai mu lokaci kaji. Dan domin Allah Ya taro match. Allah ya sa mu dace.
Ba.
Wallahi tallahi.
Ah, Ciyaman Idris Bambarewa, ka ji jawabin da autan Aisha, ka ji kuma jawabin dan Aliyu Zaki.
Ai, Aliyu
Ya ce autan Aisha ya taro match fa.
Na gaya maka cewa wannan dabban dambe ne mai zafi wanda kuma ba taɓa yin irin shi ba a nan Maraba. Ko kuma in ce a Najeriya gaba ɗaya, don ba taɓa yin damben tsakanin ɗan Aliyu da shi ba.
Gaskiya ne.
Sannan duk wani supporter dambe na arewa a Najeriya hankalin shi ya tashi.
Gaskiya ne.
Da yawa hankalin shi ya tashi.
Saboda
haka shi ɗan Aliyu cewa ya ma ba zai je, kuɗi ma aka bashi aka ce ya ta shiga mota ya ta yi. Ya ce shi ba zai ma iya tafiya ba. Dole sai an yi wannan damben tukuna, in ba haka ba ma shi ba zai iya bacci ba. So saboda haka damben mai zafi ne. Kawai za mu yi fatan Allah ba mai rabo sa'a, saboda mu ƙungiya ne. Kowa namu ne. Da Gurmaɗa da arewa da kudu duka namu ne.
Haka ne.
Saboda haka fatan da muke dai a faɗi, amma fa ba mu fata a yi rauni.
Gaskiya ne.
Saboda gobe a dawo.
Haka ne. A to Ciyaman Idris Bambare, ya batun maganar tsaro wanda aka saba?
Alhamdulillah, masha Allah ba mu da wannan matsala din, saboda harka ne na matasa, kuma duk wani yadda za mu yi mu yi shi lafiya mu tashi lafiya, za mu iya gwagwado mu kare wannan wasa, a yi shi lafiya a tashi lafiya.
A ɗazu kayan maganar Ramadan, ka ce Ramadan na kan hanya, da shi da Bahagon waye ka ce za su yi dambe?
Da shi da Bagon
Alkawoji, su ma na ₦100,000.
Eh, ai shi Ramadan tun ranar da aka yi damban na ranar Ladi, na kai waya na caji, na ga miss call ya kai miss call 10.
Duk akan auta na Aisha.
Akan autan na Aisha. Dan Ramadan ranar da yana da a ce jirgi, akwai jirgi da zai taso daga Kano ya zo ya samu wannan damban.
Gaskiya ne.
Da ya je an buge autan dan Bunza, wallahi yana iya tasowa.
Gaskiya ne.
Amma da ya mun magana zai taso, shi damuwan shi ma yanzu a sa musu damba da autan na Aisha. Na ce a'a, ka yi haƙuri, mun sa da ɗan Aliyu, amma yanzu ka yi damba da Bagon Alkawoji. Idan autan na Aisha ya buge ɗan Aliyu, to da sati mai zuwa da kai za a yi. In kuma ɗan Aliyu ya buge shi, to shikenan da Bagon Alkawoji zai yi.
Haka ne.
Kai kuma sai ka dawo da Ramadan, Ramadan zai yi damba da kai. Da shi wannan. So saboda haka wasa ne za mu ringa juyawa, saboda menene abin da 'yan kallo suke so shi za mu yi. Ba zai yiwu ba mu ringa bari wasan kala ɗaya.
Haka ne.
Yawa. Sannan akwai supporters suka tambaye mu yaya ba a sa damben kudawa ba. Abin da yake faruwa shine a yanzu kudawan da muke tare da su sun rotse. Saboda arewata da suke Maraba a yanzu sun kai kusan mutum 50.
Haka ne.
Wanda kudawan ma wa'yansu sun shiga ciyawa.
Sai an kawo sai su ɓoye.
To sai daga cewa lallai to damben nan fa yanzu ba idan ba Gurmaɗa aka sa ba akwai matsala.
Gaskiya ne.
Shi yasa muka nan yanzu muka zakulo Gurmaɗa masu ƙarhi masu lahiya. Saboda kaga shi wannan autan na Aisha tuwo 5 ma yake ci. Ba mu san dai ya za ka
Kawun mu kai ƙarshe ciyama, na so in koma wurin autan na Aisha. Wa autan na Aisha abin sirri ne ko kuma ya ne ba mu gane ba. Saboda abin ya ban mamaki lokacin da ka zo garin nan na ga yara ke kama ka. Yanzu gaba ɗaya yaran da suke kama ka nan gaba ɗaya sun tsorotse. Saboda su wanda ake ji da su Sha'aike, Shamsan Auta, duk ka gama da su. Sai kuma ka zo ka ƙarasawa da autan ɗan Bunza. Abin sai ban mamaki. Kuma ga wannan satin fa ɗan Aliyu, ka san ɗan Aliyu fa ba wasa. Ɗan Aliyu bai wasa, wallahi sai ka shirya. Ya kake gani?
A lafiya lau ne mana.
Eh?
Komai normal wallahi.
To.
Ba matsalan komai.
To shikenan. A zaki da ƙarshen me zaka ce musu yanka?
Eh, ina masoya su taya mu da addu'a fa.
Gaskiya ne.
Saboda akwai wahala.
Gaskiya ne.
Amma mu ba ma gudun ta, ko ba haka bane? Ko wasu rariya suna ta zuwa.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya.
Ko ba haka bane?
Haka
Amma ai mu cinikin mu ne, ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Yawa.
To a can ɓarewa daga ƙarshe me za ka ga masoya kallon dambe?
To daga ƙarshe abin da zan gaya wa masoya kallon dambe, a ranar Lahadi an taɓa arewa, an taɓa Gurmaɗa, an taɓa kudu.
Haka ne.
To dama haka wasa take.
Gaskiya ne.
Wata rana a ji daɗi, wata rana a tashi da ɓacin rai.
Haka ne.
Daga farko dai wasa ta zo da ɓacin rai inda hankalin arewa ya tashi. Saboda na kalli sapotan arewa da yawa wanda suka yi hawaye.
Gaskiya ne.
Hawayen su ya zuba.
Haka ne.
Wannan kuma da ido na na gani. Amma daga baya da ɗan Aliyu ya buge Dogon Sharif, wannan Dogon Sharif, sai daga kuma suna share hawaye.
Eh, Dogon Sharif.
To ka san ita dama ita wasa haka take.
Haka ne.
Sannan muna da 'yan damba da yawa.
Haka ne.
Akwai shi Bagon Mai Bulala wanda ya koma kudu. Ya zamanto Bagon Bagon Wada Hadeja shi ma zai zo.
Wada Hadeja.
Su autar ɗan Bunza. Sannan akwai dambe mai zafi, autan Balangada da shi da Rabe Shagon Ebola. Amma wannan ba damben kuɗi ba ne. Dambe ne na ajon shi wannan yaro.
Haka.
Saboda sun gwada wa yaron soyayya tun yanzu 'yan dambe sun cika Maraba. Saboda ana son a gwada wa yaron lallai ya wahala. Kuma muna tare da yaron nan kusan shekara ɗaya tun lokacin da aka yi wahalan wannan no cash ɗin. Aka sa mai ajo ma da aka ga babu kuɗi.
Abin ya tashi har na sallami makaɗana suka tafi ba a mai ajo ba. Sai na ga ya kamata a sa wannan yaron kafin a dawo sauran kan wayannan kudawa din. Dama mu ajon mu kudu, arewa, gurmaɗa. Ajon da muke kenan, kuma in Allah ya so ya yarda daga yanzu mun fara kenan. Saboda haka kuma wannan wasa da za a yi, jama'a kar ku bari a baku labarin wannan wasan. Wasa ne wanda za a yi mai zafi, wanda kuma a cikin matasanmu na Maraba, Sardaunan matasa ya kira ni, ya turo taimako, ya ce za a ɗauki kanofin a shirya gidan nan a gyara shi da kyau, wanda za a gayyaci manya-manyan mutane su zo kallon wannan wasa, saboda duk wanda ya yi wannan wasan a mishi alheri. Dama ita jihar Nasarawa ta gaji cewa ka yi abin da ta burge a kyautata maka.
Haka ne.
Saboda haka ɗan dambe idan ya dambe mai kyau za a mai alheri. Kuma muna gayyatar supportan dambe na Najeriya gaba ɗaya da kudu da arewa su taya mu da addu'a saboda ci gaban wannan wasa, su taya mu kuma da addu'an kwanciyar hankali da zaman lafiya a Najeriya. Muna addu'an Allah ba jihar Nasarawa zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Da Najeriya gaba ɗaya.
Allah ya ba Najeriya gaba ɗaya zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Da Nijar.
Da kuma Nijar Makwabciyarmu, Allah ya ba mu zaman lafiya saboda mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Maƙotanmu.
Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin, amin.
Kuma duk ina kira ga masoya kallon dambe na Najeriya gaba ɗaya da kuma ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya, kowa ya yi fatan alheri wa kanshi da kuma jama'arsa da kuma su 'yan dambe. Mun gode.
To mun gode Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, ɗan Aliyu Zaki, autan na Aisha. Ta Allah kai mu ranar Lahadi.
Allah ya nuna mu lafiya.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.